Tambuna a jiki ne, tambunan mene ne?
Tambunan nan sara ne na adda. Guda sara ne ga ƙeya, guda an sare shi ga goshi, guda sara ne tun daga kunne ne har zuwa mummuki ne. Waɗanga sara guda uku su a bisa kan shi.
Me ya sare shi?
Mutanen daji ne na sare shi.
Mutanen daji ko barayi?
Barayi su na kani da 'yan bindiga.
To ina 'yan uwa ne suke?
'Yan uwa ne suna lungun nan tsakanin Mada da Ruwan Bore. Insha Allahu suna tsakanin nan, don nan an ka cinto shi. Hukumar 'yan sanda ma ita ta cinto shi da kanta cikin daji. Sunana Ishaqa Muhammad.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 52.
Ga ka a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV.
Gaskiya.
Me ke tafe da kaya?
Abun da ke tafe da ni, na zo da wannan yaro don a sa shi a duniya a yi cigiya, domin ko da Allah Ubangiji zai sa 'yan uwansa su gan shi don su taso su zo inda yake su karɓi abun shi.
Ya an kai ya zo wurinka?
Abun da a dalilin zuwan shi hannuna, lokacin da DPO na Mada ya turo ma DPO na Tudun Wada Police Station wanga yaro tare da takarda ta police report, aka zo local government, don na ga lambar, na ga takardar report na 'yan sanda. Sannan shi kuma chairman na local government ya haɗa covering letter tashi tare da police report na 'yan sanda a ya an ka tura Ministry of Women Affairs. Da muka je Women Affairs kuma, duk da haka tare da perm sec da commissioner da daraktan kuɗi da shi deputy director na social department na Gusau Local Government, sai da aka yi takarda cikakka cewa yaro na hannuna tare da shaidu. Aka yi aka sa wannan CB number ta 'yan sanda cikin wancan agreement da an ka rubuta na cewa wanga yaro na hannuna.
A shi wannan yaro ya zo hannunka?
Ta ɓangaren hukuma ya zo gare ni.
Ma'ana ko da an ka zo da shi, ya bayani ne yake?
A gaskiya ko dibuwa bai yi saboda Allah, don ƙazantar da ajiki ne da datti da ɗimuwa wadda yake cikinta, abun ya yi yawa. Don in kana da tsanda ko hannunka ba ka iya kai ga jikin yaron ga. Idan ya yi tsuguni, ni ne kai wanke mashi, ni ke mashi wanka, kuma in wanke mashi suturarsa. Gwargwado dai ina kula da shi yadda kasan ɗan da na haihuwa bisa ga amana.
Akwai wani damuwa da kun ka tarar da yaron?
Eh, ƙwarai da gaske yana tattare da damuwa, ranka ya daɗe. Damuwar da yake da ita, za ka ga yana dariya ko yaushe ko ba li ba la. Sannan in ta ɗauro iska ya ɗan buge shi zai hwaɗi, za ka ga yana buge-buge. Yanzu haka tun misalin ƙarfe 5 jiya da ya hwaɗi, shi bai tashi ba sai ƙarfe 8 na sahiyar yau. Za ka ga hannuwan sun kakkahe, idanu sun birkice, yana buge-buge, yana hizge-hizge, duk alamun da yake yi a jikinsa. Ni ko gwargwado na kan karanta Ayatul Kursiyu da gwargwadon addu'o'i waɗanda Allah ya hore mai ina toha mashi don Allah ya kawo mashi sauƙi ga jikin shi.
Ga tambuna a jiki ne, tambunan mene ne?
Tambunan nan sara ne na adda. Guda sara ne ga ƙeya, guda an sare shi ga goshi, guda sara ne tun daga kunne ne har zuwa mummuki ne. Waɗanga sara guda uku su a bisa kan shi.
Me ya sare shi?
Mutanen daji ne na sare shi.
Mutanen daji ko barayi?
Barayi su na kani da 'yan bindiga.
To ina 'yan uwa ne suke?
'Yan uwa ne suna lungun nan tsakanin Mada da Ruwan Bore. Insha Allahu suna tsakanin nan, don nan an ka cinto shi. Hukumar 'yan sanda ma ita ta cinto shi da kanta cikin daji. Ta bi hanyoyi zuwa ga manyanta har zuwan shiga hannuna. Kaji ta yadda ya zo ma.
Yanzu me babban ko in ce a wa'annan matsaloli da yake ciki, wa kula da suwa?
Don ni ka kula da lalurorin shi da matsalolin shi. Magani ɗaya ne zan ce ma hukumar Women Affairs na siyi mashi. Amma gwargwadon dai ci ne da sha da 'yan sutura tai, to duk ina kula da su. Sannan ita Women Affairs ta bani abinci, ban cewa bata bani ba. Ka san komi ƙarancin abu an ka baka, ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, tun da kyauta ce dole ka ansa kuma ka ce ka gode. To tun da suka bani abinci so guda, gaskiya har bisa yanzu ba su ƙara man ba. Akalla yaron ga ya kai kwana 40 yanzu hannuna.
Yanzu akan abin da ya shahi shi A neman 'yan uwa ne. Yanzu neman 'yan uwa ne aka yi ko kuma ya?
E, muna tattare da biyu, da neman 'yan uwansa da neman taimako zuwa gare shi don neman mashi lafiya ko wata sa'ida ga duk wanda Allah ya ba iko, tun da hanya ce ta taimako, hanya sake take.
Yanzu idan 'yan uwa ne za su gan shi ko kuma kila wani zai zo ya taimaki wannan yaron, kai wane ne kai?
Ni mai anguwa ne.
Na ina?
Na unguwar Ɗan Baba.
A ina?
A Tsunami.
Tsunami a ina?
Ta Arewa.
Tsunami cikin wani gari take?
Cikin Gusau take. In ka zo gare Jihar Zamfara, cikin babban birnin Gusau take.
Wace jiha? Wace jiha? Idan za a same ka idan za a same ka, a mai unguwa, ka haɗu sunanka, to wace lamba waya za a iya samun ka kai tsaye domin kila in 'yan uwan yaro sun gani su kira ka domin an satai, ko kuma kila idan wani so ya taimaka mai, kira namba waya ya zo ya gan shi, kila ya taimaka mai?
In ka zo garejin mai Lambar waya ta ita ce 090 35 71 71 60. Ita ce lambar waya ta. Ga anguwan nan da ka zo garejin Mai Laina, gab da gidan man na Gwaggo, ya hanya mai yi hanyar Bulunku. To da ka zo nan, Bulunku na da gabas, Tsunami na da yamma. To duk wanda aka ce ma gidan mai anguwa Isiya a Yaga, ba ɓoye nake ba.
To Allah samu dace.
Amin. Mai Biredi, Allah ya saka ma da aljanna.
Amin summa.
Allah shi kara ma ɗaukaka, ya ruha ma asiri duniya da lafira.
Amin summa.
Allah ka shirya ma zuri'arka.
Amin summa.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.